Wannan Lakurawa, mutane da yawa suna so su gane bambancin su da sauran 'yan ta'adda ɗin nan.
Eh, wato abin da an bambancin Lakurawa da sauran 'yan ta'adda. Su ga Lakurawa, wato su 100% addini na suke bisa gare shi. Ka gane?
Eh.
Za su zo su isko liman su ce ibada, sai su ce misali za su zo, tunda suna nan yanzu haka ƙauyukan nan. Za su zo su isko liman sai su ce to shi ladan yi iqama. Wurin iqama in bai daidai ba da nauyin za su ba shi kashi.
A'a.
Su ce kuma sai ya iya shi liman a ce yi huɗu ba. Da nan wurin huɗu ban nan iya kuskure shi ma su ba shi kashi. Wurin karatun Fatiha in suka yi kuskure kuma su doke shi.
A'a. Sun zama
Wallahi za su zo kuma su isko dabbobin mutum, in dabbar ka ta kai nisabin zakka su cire maka zakka, su tsaye da su kayar zakka su bar maka saura. To kaje da suke yi.
A'a. To su suna nuna sun yi kama da masu ce masu da'awar jihadi kenan ko wani abu.
Su da ma issue na jihadi ne da masu kai, tunda ai inda suka zo za su tara mutanen gari sai su yi huɗu ba. Sai sun yi huɗu ba, ina za su ci gaba da sai sun kai ƙarshen huɗu ba, sannan su dawo su wa mutane wa'azi. Bayan sun ƙara wa'azi su ce kuma su ba su taɓa kowa ba, su a kowa komi ba su ci zai kuma su dai abin suka so a koma ga Allah, saboda akwai rana tashi a kiyama, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. To kaje da salon nasu abu yake su. Na biyu kuma suna faɗa da 'yan ta'adda. Suna faɗa da bandits ɗin ga. To kaje da abu suke da only sai in kun taɓa su, su ko sai su taɓa su. Kuma gaskiya suna da heavy weapons, dan makamansu sun yi dulle su bayan da tushi.
To.
Suna su har suna da.
A a a. To amma wannan da gaske daga Mali suka taho ko akwai mutanen Najeriya a ciki?
Eh, to abin da kyau a sun haɗa da mutane ana kan yanzu duk abin da aka yanzu akwai mutanen Najeriya ce. Duk abin da aka yi, wato dama akwai mutanen Mali, akwai Hillani, akwai kuma Hausawa cikin su, akwai Buzaye cikin su. Tunda ka duba akwai wanda suna da gashi har bayan su. Akwai wanda suna da gashi har bayan su. Na biyu kuma sun haɗe kuma suna haɗe da Hausawa. Tunda ya suka zo suna wannan abin sun suna yaren su, ai Hausawa ka tafe ka Hausawa ka translation da maganganun su kai.
Oh, aha, akwai waɗanda suna jin harshen su suke
Akwai wanda suna jin harshen sai suna mutane sai suna fassara mutane. Suna Larabci, suna Hillanci, suna kuma wani yare wanda ba san ko ba san ko wani irin yare ba ne. Amma dai suna Larabci, suna Hillanci, suna kuma wannan yaren. Da ko yare ina ne ba mu sani ba.
Amma honorable, illar su da ta ba sa taɓa mutane haka kawai, sai dai in mutum bai yi hutu ba ko bai yi karatu mai kyau ba suke hukunta shi.
A'a, dama su gaskiya ga yanzu dai sofa ga yanzu ba su bugun ba su taɓa yan nasa, sai dai in ka zo baka yi karatu da kyau ba, ko in kana da dukiya baka yadda zakka ba, to wannan na za su duka mutum, ko wajen ya kama baka yi kama mai kyau ba. Tunda suna cikin mutane, suna shiga masallaci su yi sallah, liman in baka yi sallah mai kyau ba za a zaunar da kai a zane ka, a dawo ce kuma sai ka sake karantawa.
Wato ba koya ma ba, sai dai kawai da sai an bara mai yau.
Wallahi wallahi da ƙarfin ci to wacce ka shiga gaba baka iya ba gaba. Ai to ka ji matsalar, to kaga sai suna dai tusa, akwai suna dai tusa aƙidodi nasu.
Ha, to wato ya nuna dai honorable in dai Lakurawa suka shigo gari in ka san baka iya Fatiha.
Wallahi da sun shigo yanzu suka shigo ga ka ga matarka, abin suka ce to har wankan janaba suna cewa to a mutum ya karanta ne ka wankan janaba. In baka yi daidai ba da kai da mata a kwantar da kudu a zane ko gaban ɗiyan. Wallahi kuma ya ɗan ka an samu ɗan da ya shekara 10 sai an tambaye shi karatun sallah in bai iya ba da wallahi in bai iya ba uwayen za su kwanta su zane uwayen me yasa ba su koya musu karatu ba. Ko a ce yaro yi sallah in bai iya sallah ba a ce ai da shekara 7 an ka ce a yi sallah. To ka ji matsalolin da muka fuskanta su wannan.
Wato duk yadda abin da yake suna da bambanci da mutanen da suka yi abubuwa wajen Borno.
Gaskiya suna da bambanci da banditiri nan.
Eh, Borno
suna da bambanci da su. Kuma in suka zo suna faɗa mutanen gari na cewa to su ba barayi ba ne, suna faɗi. Duk wanda suka zo suna faɗi. Yanzu haka magana ga aka suna nan ƙauyukan nan na Tangaza. Yanzu haka in ka zo ƙauyukan nan suna nan cikin mutane, kuma in suka sai abincin mutane suna biya gaskiya.
To.
Suna biya gaskiya, kuma gaskiya ba mu har yanzu ba mu ji an da an ka ce sun fasa shago ba ko sun kashe 'yan nasar in banda wanda aka yi Kebi. Amma dai wanga dai mu ba mu ji shi ba sun kwata wallahi.
To.
To kaji.
A taƙaice dai suna da amfanin su, amma suna wuce gona da iri ne kawai.
To wallahi ranka ne ba su da wani amfani.
To.
Tunda kaga ai su wata aƙida ta a gare su wadda aka daban. Wanda suka so su sa mutane da only thing dai ita ne gwamnati ta tashi tsaye. Tunda ai kaga last time akwai mutanen, akwai jami'an tsaron mu wanda an gudu sun ka taso har tare da zo har tare da kantoman local government. Kaga sun zo suna kan hanya sun ka buɗe musu wuta har sun kashe mana wasu jami'an tsaro. To ka gani mutane na gudu sun ka kashe mana jami'an tsaron mu da an gudu. Wanda shi ke ne kantoman ma dai Allah na hishe shi, amma dai gaskiya sun halbe su. To ai kaga su kaga wani nau'in ta'addanci na daban kuma. Kuma kaga suna nan yanzu ƙara yawa ɗaya suka yi. Ƙara yawa ɗaya suka yi yanzu. Ƙara yawa kawai suka yi, kuma suna da dabbobi.
Oh.
Ƙara yawa kawai suka yi. Tunda yanzu suka zo cire maka zakka suka yi da kansu fa. Sun ka cire zakka da kansu sai su haɗa cikin dukiyarsu.
Oh, su ne masu cin zakkar kenan.
Su ka cire zakka da kansu, eh. To ka je da awon yake.
A to, wato dai tafiyar dai gaba ɗaya dai ba ta alheri ba ce da 'yan ta'addan da wayan.
Wallahi babu alheri cikin, tunda akwai aƙidodi da suka sawa. Na biyu kuma kaga suna nan suna ta ƙaruwa. To kaga da suka yawa ba musamman wasu ba misali ko.
Sai an wato in an ta tashi tsaye dai duka a san yadda za a yi.
Yanzu kaga dai dole gwamnati ta tashi tsaye. Tunda yanzu kaga misali yanzu kaga suna nan da yawa, yanzu suna nan wallahi kullum sai sun ƙara yawa. To kaga misali in sun ka taru sun ka yawa sosai, kaga ba mu san me amma wasu ba misali ko. Tunda kaga ko ISIS, ai kaga da ISIS da Boko Haram, kaga ai duk da kaɗan kaɗan sun ka fara.
Eh, kare kai ga kare kai ga kafa tuta kenan.
To kaga har sun
Ka tuta.
To kaga to kaga ni kuma ka to kuma kaga in ka duba kaga misali kaga duk irin ƙoƙarin na ta'addanci in ka duba kaga duk kusan manufarsu guda ce. To kaga da Boko Haram da bandits da su ga Lakurawa, kaga in ka duba sai kaga duk dai kusan manufarsu ne ta'addanci ne. To kaga abin da aka dubi tun farko, abin da muka ta kira tun farko ne kaya, abin da muka ta kira ga gwamnati ko su Bello Turji, tun da ai kaga da su Bello Turji ai kaga da ƴan ƙasar mu ne misali, ɗan tsakanin Isa da Sabon Birnin da Shinkahi ne, su Halilu Sububu, duk ƴan ta'addan nan. Yanzu haka magana gar na kai da kai, yanzu haka magana na kai da kai, in dai ba ta ban wajen ba, ai kaga inna shi Bello Turji ai tana shiga cikin garin Bafarawa har gobe in ba ta bar wajen ba. To kaga duk mutane na zamanin wuraren nan da abun da ya fara tasowa, mun kawo gwamnati magana tun farko a ɗauki mataki, ya so haka sun kai yawa. Kama ana daba biyu, daba uku. Yanzu kaga in ka duba Sokoto ɗaya, in Allah da dabar da a Sokoto wallahi ba ka iya ƙirga ta ɗaya kaya. Dabobin da an zahara na ɓarayi ba ka iya ƙirga su yanzu. To kaga abu na ya riga ya yi yawa. To ko na kuna ga in an ka bar su, to kaga yawa za su yi. To su ko wanda suke da bambanci, wallahi na kuna nan duk makamayan su manya ne ele kaya. Na biyu hatturan suna da, wallahi tallahi suna da dukkan su, wallahi manyan makamai gare su. Tunda kaga duk makaman su na sojojin Najeriya, ina gaya maka. To kaga in gwamnati ta fasa sun kai yawa, sun kai yawa, to kaga ko Allah ɗin sa abin da zai faru ba gaskiya.
Eh, na gane honorable, wato.
To ka gani to.
Honorable dai a taƙaice kawai sai an ƙara ninka ƙwazo wajen.
Wallahi sai an ƙara ninka ƙwazo. Kuma yanzu kaga babban ma abin matsala. Yanzu kaga minista na tsaro na Najeriya ya taho. Shugaban sojoji na Najeriya ya zo Sokoto. Misali, to kaga sun zo da niyyar gashi abin da za su yi kamar abin da suka faɗa ma duniya. To yanzu mu abin ma fargaban mu yanzu kaga abin ya zama shiru kuma. To kaga yanzu fargaban mu ma mutanen da su taso su wa mutane kuma da mikiya, yanzu shi dai babban fargaban mu ma yanzu. Wallahi ɗan kaya. Tunda kaga yanzu an faɗi cewa za a zo a yi yaƙi da 'yan ta'adda, a murje 'yan ta'adda, a yi kaza. Yanzu shugaban tsaro na Najeriya, ministan tsaro na Najeriya ya taho Sokoto ya yi kwana nawa? Aƙalla ya yi kwana 4 Sokoto wallahi. To kaga ga na kura ga karuwa suka yi, ga karuwa ɗaya suka yi a Sokoto misali. Kuma kaga ita gwamnatin jiha na iya abun da take tana nan tana yi. Amma kaga dole dole sai da abun gaɗin gwamnati 100% ta tare a tun ita da sojoji da 'yan sanda. Amma wallahi ya ta dole sai an ɗauki mataki ƙwarai da gaske.
Yes.
Duk suna nan.
Akwai wani ma wanda duk 'yan ƙauyen da in ka kira nambobin su suna gaya maka ga sunan cikin ƙauyen su, suna nan da cikin ƙauyuka su suna abubuwa kuma.
Subhanallah.
Wallahi suna na cikin ƙauyuka yanzu haka magana gar da kai. Ƙauyen Tangaza, ƙauyen Guru, duk suna na wuraren nan.
A to limamai da ladanai dai sun fi shiga hatsari a
Wallahi kashi suka ba mutum, kashi wallahi suka ba.
Subhanallah.
Allah ya sauka, alhamdulillah.
Mun gode ƙwarai wallahi.
To na gode ƙwarai sa, na gode.